الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan safiya ta ranar Laraba. Yau muna 5 ne ko? 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, daidai da 6 ga watan 4 shekara ta 2022.
shida.
Wannan shine darasinmu na biyar a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa a cikin garin Kaduna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a koda yaushe ba mu tsarkin niyya a cikin abin da muke yi, ya kuma nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Kafin mu fara, akwai wadda ta aiko da tambaya kamar haka, take cewa: "Assalamu alaikum malam, tambaya ta shine," to ina ga daga Zaria take wannan, ita ce ya kamata ko tambaya mace ce, yan garinmu ne masu mai da mace namiji. Ta ce tambaya na ita ce, idan mace sana'anta ya shafi siyar da turarurruka, yawancin lokaci ko bata saka a jikinta ba, takan ji, wato takan rinka jin kamshi yana binta. Ko akwai wata shawara da malam zai iya bayarwa, saboda ba a son mace ta fita tana kamshi? Idan an yi kamshin ba tare da tana son a ji ba, shin tana da laifi? Wannan shine tambayanta. Ya nuna cewa tana da taka tsantsan da tsantseni wurin bin dokokin Allah, domin tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassanta macen da ta sa turare mai kanshi ta fita maza suka ji, hukuncin laifinta a wurin Allah daidai yake da daidai zunubin da macen da ta yi zina. Wannan hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tambayanta cewa wannan ya shafi sana'anta ne, tunda sana'an turare abu ne wanda ke kuma halastacce a shari'a. Dangane da abin da mutum ya yi ba tare da nufinsa ba kuma ya ji tsoron Allah iya ƙoƙarin kiyayewansa a ciki, ba shi da laifi. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ƙarshen suratul Baqara, rabbana amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, daga ciki ya faɗi rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu, har zuwa ƙarshe. Sanda Allah ya saukar da waɗannan ayoyi wanda a cikinsu ya shafi abin da muka yi akan kuskure ko abin da ba da gangan muka yi ba, mun yi iyayenmu mu ga mun kiyaye. Bayan saukan waɗannan ayoyi, mala'ika Jibril ya sauka yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce a karɓa maka, an yafe ma al'ummanka duk abin da suka yi akan abin da aka tursasa su ko suka manta ko suka yi iya kirda don su yi daidai a cikinsa, wanda kuma wannan yana daga ciki. Don haka fattakullaha mastata'tum, sai ki iya ƙoƙari ki tabbatar da kin kiyaye iya kiyayewanki. Allah ta'ala ya taimake mu. A wannan ayan ta 83 da muke cikinta, aya ce da ba zai yi wa a yi mata fassaran gudun bakin jaka mu tafi ba, saboda ta ƙunshi kusan dukkan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake bukatan al'umma su rayu a kanta. Kuma a ciki a gaɓoɓinta akwai gaban da Allah subhanahu wata'ala yi magana akan abin da duk wanda ya same shi to ya tsira duniya da lahira, shine abin da ya shafi tauhidi. Da ita ya buɗe sai ya kawo su haƙoƙi. Don haka sanin su yana da fa'ida ƙwarai da gaske, wanda bai kamata a yi musu a sha ruwan tsuntsaye ba. Da wannan ya sa za mu sake maimaita ayan insha Allahu ta'ala, daga bisani sai mu ɗaura da ayar da take gaba. Ayan da za mu maimaita ita ce ta 83, faɗin Allah subhanahu ta'ala: wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Jazakumullahu khairan. Da na shigo na kasa tsayi da shi a karatu saboda sai na ga kamar zan yi zunubi, kuma ne tsammanin 'yan kwamiti za su yi tunanin a rinka yin tilawa ko mun kankancin ta kafin mu fito. Mun yi wannan tsarin da ku, kila dukan azumi ya sa kun manta, Allah ya yafe muku. Allah subhanahu wata'ala kamar yadda muka je ke cewa wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila, kuma ka ambata ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da muka riki alkawari da bani Isra'ila. Mun fassara wannan ajiya. Allah ta'budu illa Allah, akan kasu bauta ma kowa face Allah madaukakin sarki. Faɗin Allah subhanahu wata'ala Allah ta'budu illa Allah, wannan shine abin da ya sake dawo da mu, dole mu dawo kan ayan mu fahimce shi, domin magana ce ta tauhidi, kuma tauhidi shine abin da duk wanda ya same shi ana kyautata san dan aljanna ne shi. Dukkan mutumin da ya rayu akan imani, ko da yana da wasu laifuka, to ana kyautata zaton ɗayan biyu zai faru da shi. Ko dai a tashin farko a filin alkiyama Allah ya gafarta masa laifukan nasa gaba ɗaya, a wuce da shi aljanna, ko kuma idan ya shiga gidan wuta, to ba fa zai dawwama a gidan wuta ba. Watan wata rana za a zo a wayi gari an fitar da shi daga wuta an mai da shi aljanna. Wannan falala ce da Allah subhanahu ta'ala da daraja da ya baiwa wannan al'umman, wanda sauran al'ummomi ba su same shi ba in ban da mu. Sai dai yana daga ciki kamar yadda muka sha faɗa, wuta ba abin da ɗan adam zai sakankance da ita ba ne saki jiki. Wasu za ka ga suna laifi suna sabo sai su ce ai an ce musulmi baya dawwama a wuta. Wannan gaskiya ne, ita ce aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Don mutumin da ya rasu yana aikata kabira, manyan zunubai, to ba za ka iya cewa shi dan wuta ba ne, sai dai ana ji masa tsoron azaban Allah. In Allah ya so zai iya yafe mishi ba tare ma da ya masa hisabi ba. Wannan ganin daman Allah ne, ba kuma wanda isa ya tambaye shi dalili. Amma wanda kuma ya ganganci har yana tunanin in ya shiga wuta ai ba zai jima ba, zai daɗe ba, zai fita, ko mun daɗewa ai wata rana zai fita, to ki fara zuwa ki kunna hitan gidanki ta zafi, sai ki riƙe ta hannunki ki gani. Abinda kika ji a hannunkin nan, ki ninka ta so 70,000, ita ce wutar lahira. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk iya zafin wutan da kuke gani a nan sai an ninka ta 70 sannan take kamo mafi ƙarancin sanyin wuta a lahira. Domin akwai wutar da a lahira ita kullum ƙara mata zafi ake. Shine faɗin Allah wa idhal jahimu su'irat. Idan wutan jahima aka rura ta, aka rinka wasa ta, yanzu haka tana ci kuma Allah na ƙara mata zafi a ci balbal, tana ƙara jiran masu wanda za su aikata su zo su shige ta. To kun ga wannan ashe ba zai sa musulmi ya ganganci ba. Amma tare da haka duk mutumin da ya mutu da musulunci, to lallai insha Allah ba zai dawwama a cikin wuta ba, kuma ba zai dawwama cikin azaban Allah ba. Mu dai Allah ka sa mu cikin wanda ma ba za a yi musu azaban ba ko a karan fari. To wannan yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya umarci bani Isra'ila da shi. Kuma duk abin da ke cikin waɗannan ayoyin yana da kyau ku gane cewa ba ƙaramin rahama Allah ke son mu da shi ba, ta yanda ashe an umarci wasu al'umma tun baya kafin mu da waɗannan. Ashe an ce al'umman baya su kaɗaita Allah da ibada. Ya nuna abin yana da girma a wurin Allah, ya sa ya sake dawo da shi cikin al'umman. Sannan ya ce wa bil walidaini ihsana, dangane da abin da ya shafi iyaye guda biyu shine ka kyautata musu. Wa bil walidaini ihsana, ma'ana dangane da iyaye biyu ku kyautata, wa dhil qurba da makusanta. Idan aka ce kyautatawa ga iyaye, al-ihsan ya shafi abubuwa guda biyu. Haƙƙoƙi biyu Allah ya ɗaura ma duk wani ɗan adam akan iyaye. Na farko shine al-ihsanu ilaihim, kyautata musu bil fi'li aw bil qawl aw bil mali wal jah, ko dai kyautata musu da dukiya ko da ilimi Ko da kuɗi ko da matsayin da Allah ya bashi. Abubuwa biyu idan mutum ya aikata su, to bai cika wannan ayar ba. Na farkon su shine zamto mutum bai kyautata ma iyayen shi, ko da baya cutar da su, idan baya kyautata musu, a wurin Allah shi mai laifi ne. Shine abin da malaman tafsiri suka faɗa a wannan gabar ta aya. Mutum ya ga ai iyayensa suna nan, babu wani matsala, in dai baya kyautata musu, a wurin Allah shi mai laifi ne, dan ya ce wa bil walidaini ihsana, umarni ya baka. Na biyunsu shine zamto mutum yana cutar da su, wannan kuma shi yafi tsananin musiba a wurin Allah madaukakin sarki. Ina fata mun fahimci wannan gabar. Dole ka kyautata musu, in baka kyautata musu ba ka yi laifi, in ka cutar da su laifi ya ƙaru mai tsanani wanda ke janyo fushin Allah ƙwarai da gaske. To wannan sai Allah ta'ala ya ce, sai ya haɗa ya ce wadhil qurba, da makusanta. In an ce makusanta, ya shafi 'yan uwan mahaifi da 'yan uwan mahaifiya, su ne dhil qurba da Allah ya faɗa a nan wurin. Ko dai ƙannin mahaifiya ko yayyinta, ko ƙannin uba ko yayyin mahaifi. Waɗannan mutum ba shi da zaɓi akan yin zumunci da su. Idan ya yanke musu, ya yanke ma iyayen da suka haife shi ne. Shi yasa wannan kenan sai zamto maganar zumunci sai ya shigo ciki. Allah subhanahu wata'ala za mu ji cewa ya tsago sunan zumunci ne daga sunansa. Sunansa Ar-Rahman, sunanta Ar-Rahimu. Haka Allah subhanahu wata'ala ya tsago shi. Sannan kuma Allah ta'ala ya kawo shi ne daga cikin suna na tausayi da jin kai, domin iyaye sun ji tausayin 'ya'ya, sun ji kansu, sun wahala domin su. Shi yasa a nan ma Allah da ya haɗa haƙƙinsa da na iyaye, saboda ka gane su ne gatanka, da gata na imani da raino a matakin ilahantaka Allah ke yin wannan. A mataki na duniya kuma iyaye su ne suke yi kafin wani su yi. To wannan yasa Allah subhanahu ta'ala ya umarni da abin da ya shafi zumunci, wanda yana da kyau mu fahimci abubuwa masu muhimmanci game da zumunci guda biyu. Na farkon su shine falala da daraja da ɗaukakan da zumunci yake gadar ma mutum. Dukkan wanda yake da zumunci yana ɗauke da alkhairi mai tarin yawa, kuma Allah baya taɓar da al'amuransa. Kamar yadda a ɗayan hannun idan mutum yana yanke zumunci, to kuma ya jefa kanshi a ramin halakar da Allah kaɗai ya san ranar da zai fita. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya tashi yaban muminai salihan bayan Allah cikin Alƙur'ani, sai ya siffanta su da zumunci. Yake cewa alladhina yasluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Allah ta'ala cikin suratul Ra'd yake cewa daga cikin siffofin muminai nagartattun bayi, in kana so ka gane adireshin mumini ko mumina a doron ƙasa, to kalle su da kyau ka gani, in dai suna sadar da abin da Allah ya umarni da a sadar, shine zumunci, sannan suna jin tsoron mummunan sakamako ranar alkiyama. Sai wannan ya nuna ashe mai yanke zumunci zai fuskanci mummunan sakamako, don Allah ya haɗa sadar da zumunci da tsoron mummunan sakamako. Wannan yana daga cikin abin da zai sa mutum ya kwaɗaito zuwa da ya ga yana son yin zumunci din. Sannan Allah madaukakin sarki ya zargi mutumin da bai sadar da zumunci cikin suratul Muhammad, yake cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Yanzu ba ku tsammani kun saba, kun yi babban zunubi a wurin Allah idan kuka tafi kuna yawo a cikin ƙasa, kun yanke zumunci, baka waiwayan ina ƴan uwanka, wane ne ɗan uwanka, wane ne danginka, don ka taimake shi. Allah ta'ala a gaba ya faɗi cewa waɗanda suke da wannan lallai su ne asararrun mutane. Ashe kaga duk abin da zai sa Allah ya ce ɗan adam ya yi asara, to wannan abin ba abin da ya kamata mutum ya yi sakaci da shi ba. Sannan Allah madaukin sarki yake faɗa, yake cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina kafaru fa amma alladhina amanu فيعلمون أنه الحق وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Allah ce ba wanda suke bacewa da wannan alƙur'anin sai fasikai. Su wane ne su? A gaba me yace?
الذين ينقضون
Alladhina yanquduna ahdallahi, su ne wanda suke saba alƙawarin Allah. Saba alƙawari yana sa mutum ya zama asararre a wurin Allah. Wa yaqta'una, kuma suna yanke ma amara Allahu an yusalla bihi, abinda Allah ya umarni da asadar shine zumunci. Duk wanda ke saba alƙawari yake yanke zumunci, Allah ya ce su ne asararru wanda za su yi asaran ayyukan ladansu a wuri na ranar haɗuwar mu. To kun ga wannan sai ya nuna ma mutum ashe yanke zumunci ba ƙaramin musiba ba ne.
Sannan hadisi ya tabbata, 'yan uwa musulmi, daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita fa ita zumunci da kuke ji tana rataye ne a jikin al'arshi. Allah ya ce na rataye zumunci a jikin al'arshi na, kuma zumuncin nan na ba ta dama ta ƙulu tana cewa man wasalani, ya Allah ina roƙonka duk wanda ya sadar da ni zumunci, wasalahu Allah, Allah ya sadar da shi da rahamansa. Wa man qata'ani, ni zumunci duk wanda ya yanke ni a ban ƙasa, qata'ahu Allah, ya Allah ka yanke shi daga rahamanka, kai ya ji ƙanshin rahamanka. Kun ga akwai musiba ƙwarai da gaske, wanda kuma dole mu tsaya mu magana akan wannan, saboda yau zumunci ya shiga halin haƙula'i daga sama har ƙasa. Ba zaɓi ba ne Allah yake baka game da zumunci, wajibi yake faɗa maka. Saboda Allah ta'ala bai yi mu kamar mala'iku ba, ya yi mu mun zo daga tsatso ne, kuma girmama tsatsonka da asalinka alaman hankali ne da sanin ya kamata. Kamar yadda watsi da asali yana nuna alaman butulci ga Allah maɗaukin sarki. Hadisi ya tabbata daga Abi Hurairah, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa lallai Allah ya halicci halittu, a yayin da ya gama halittar halittun nan gaba ɗaya, sai zumunci ta ce da Allah, ya Allah, wannan halitta da kai na ɗan adam shine wurin da kake neman tsari da ni daga kada a yanke wannan. Anya ɗan adam ba zai yanke zumunci daga gare ni ba? Ba wannan ne wanda za a nemi tsarin yanke zumunci da shi ba, wato mutane kenan? Ƙala, sai Allah ta'ala ce na'am, haka ne. Ɗan adam na halicce shi, na sanya shi ya zumunci, kuma ina umurtar shi da kada ya yanke, ke kuma kina neman tsari da kada ɗan adam ya zo ya ƙi yin zumunci. Amma sai Allah ya kwantar ma zumunci da hankali, yake cewa amma tardina, shin ba za ki yadda ki amince ba in sadar da duk wanda ya sadar da ke gida rahama na, ki zamto sanadiyar samun rahaman mutane? Kun ga an girmama zumunci. Sannan duk wanda ya yanke ki, ni ma Allah in yanke shi. Qala, sai zumunci ta ce bala ya rab, lallai Ubangiji na yadda da wannan inda ya haka ne. Qala fa huwa laki, sai Allah ya ce to na baki wannan matsayin ke zumunci, na baki wannan dama, duk wanda ya sadar da ke to ya sadar da yardana, ya sadu da yardana da rahamana. Duk wanda ya yanke ki ba za ki tadda shi a sahun waɗanda zan marahama ba ranar alkiyama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi wannan hadisi, hadisul qudsi kenan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqra'u in shi'tum, ku karanta in kun ga dama, in kuna so ku gane haƙiƙanin wannan hadisi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta faɗin Allah fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard, ayan da muka karanta a baya wanda take zargin waɗanda ba su sada zumunci. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, kuma lafazin na Imam Bukhari ne. Haka na wani hadisi ya zo daga Nafi' bin Harith al-Thaqafi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, Abi Bakrata. Wannan sahabi mai daraja yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi mai ban tsoro. Hadisin nan ko cewa yake yi ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al-uqubata fi dunya ma'a ma yaddakhiru lahu fil akhirati min al-baghi wa qat'ati ar-rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani zunubi wanda ya fi cancanta, ya fi kusanci da Allah ya gaggauta ma mai yin wannan zunubin azaba da uquba a nan gidan duniya tun kafin ya je ya haɗu da azaban da Allah ya taskace masa a filin alkiyama, kamar zalunci da yanke zumunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan abu biyu su ne abubuwan da ke sa azaba ta gaggawar riskan mutum a duniya kafin ya je ya haɗu da narkon da Allah ya tanada mai a lahira. Wannan hadisi shi ma zai ja hankalinmu wurin tsorata da ganin mun yanke zumunci. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗin wani hadisin daga babban sahabi Abdurrahman dan Aufin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Allah ya faɗa a cikin hadisul qudsi yana cewa ana Rahman, ni Allah ni ne mai cikakken rahama. In an ce Ar-Rahman, wanda yake yin rahama ga musulmi da wanda ba musulmi ba a gidan duniya. Idan damina ta sauka, fasto ya je gona ya shuka ya sa taki, liman ya je shuka ya sa taki, duka su zaka ga sun ɗiba alkhairi a cikin gonakinsu. To wannan yana daga cikin siffarsa ta Ar-Rahman, yana ba da duniya ga wanda har mai sabo ne ma, saboda duniyan ba bakin komai take ba. Amma Ar-Rahim, mai cikakken jin kai ga muminai a lahira, wannan kuma sai nagartattun bayi suke iya samu. Shine Allah yake cewa anar Rahman, Ni ne Allah mai yalwar rahama. Wahiyar rahim, ita kuma zumunci ne, ga ta nan nasa ta a cikinku. Shaqaqtu laha isman min ismi, na tsago sunan zumunci ne daga cikin sunana ni Allah. Don haka nan ku sani, man wasalaha, duk wanda ya sadar da zumunci, wasaltuhu, ni Allah zan sadar da shi da rahamata. Wa man qata'aha, duk wanda ya yanke ta, battattuhu, zan yanke shi ni ma ba ni ba shi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasiru da Albani ya inganta shi. Sannan hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abi Hurairah ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, to ya girmama bakonsa, kar ya ci mutuncin bako, kada ya rinka tozarta shi. Duk mutumin da ya zo bakunta wurinka yana da haƙƙi na karamci da girmamawa da ɗaukar nauyi har na kwanaki 3. Abin da ya ɗori a haka ne sannan nauyi ya sauka a kanka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka girmama bakonka in dai kana da cikakken imani da Allah da rana ta ƙarshe. Sannan ya ce duk wanda yake da imani da Allah da rana ta ƙarshe, imani na gaskiya, falyasim rahimahu, to ya sadar da zumuncinsa, kar ya yanke ma 'yan uwansa, ya sadar da zumunci da su ta hanyar binciken halin da suke ciki da taimakonsu idan kana da halin taimaka musu. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Saboda magana a cikin abin da yake ba alkhairi ba ne yana ja ma bawa musiba a nan gidan duniya kafin lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin Imam Ahmad, yana cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abi Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka tashi alkiyama, yan aljanna sun tafi aljanna, ya Allah ka sa muna cikin su, yan wuta sun tafi gidan wuta, Allah kai mana tsari da azaban wuta. Za a duba a ga wani aiki ne ya kai mafiya yawan yan aljanna cikin rahama, wani aiki ne majoritin yan aljanna suka shiga aljanna saboda shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da zai kai yan aljanna mafi yawa gidan aljanna kamar abu biyu: taqwallahi wa husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u da tsoron Allah. Waɗannan abu biyu su ne da yawan mutane yan aljanna mafiya yawa abin da ya kai su aljanna kenan. Ɗayan gidan fa ya ce alfanmu wal farj, babu abin da zai kai mafiya yawan mutane gidan wuta kamar abin da bakunansu, harsunansu ke faɗa da kuma al'auransu da suke fasikanci da ita. Da yawan mutane waɗannan shi zai kai su gidan wuta. To kun ga a nan faɗinsa da yi na baki da furuci, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. A wani hadisin ya ce babu abin da ke kifa mutane akan fuskansu, kaga mutum ana jan shi, an rigo kafan shi, ana jan fuskan shi a ƙasa za a kai shi gidan wuta a ranar alkiyama. Ya ce illa hasahidu alsinatihim, ba abin da ke jan ma mutane wannan ran alkiyama majority sai da abin da harshen su yake girbowa na ayyukansu da abubuwan da suke faɗi, ko na ƙarya ko na cin mutunci ko makamantan waɗannan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Sannan wani hadisi ya zo daga Abdullahi bin Salam, hadisin da shine hadisi na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin garin Madina. Wannan hadisi yana da daɗin ji kuma ya cancanci musulmi ya dage ga aiki da shi. Abdullahi bin Salam ya ce lokacin da nake Madina na ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo. Ya ce mu mutane ne da mun gane, mun san yanayin mutane, kamar psychologist ne, me ake ce waɗanda suka san yanayin ɗabi'an ɗan adam? Su ne psychologist ko? Waɗanda suke karantar yanayi da sauransu. Ya ce to su sun san wannan, in kai makaryaci ne yana ƙura maka ido ma da yanayi za su iya ganowa. Sun san mawaƙa, sun san masu sihiri, ya ce duk mun san su. Ya ce da ya ji labarin shi, ya ce ni sai na ƙi musulunta, ina jira ya zo in gani, zan auna shi a ma'auni da wanne ya zo. Ya ce ana cewa ƙaddamar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Madinata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, mutane na dandazo su je wurin shi. Ya ce ni ma sai na bi ayari, amma fa ni zan je ganin kwakwaf ne in ƙure shi tukuna. Haka ya faɗa. Ya ce na shiga sahun mutane, ya ce ina isa inda yake, ina arba da shi, muna ido huɗu. Ya ce wallahi da ganin idan shi na san wannan ba idan makaryacin mutum ba ne. Don haka na zubar da makamai na, duk abin da ya faɗa zan ɗauka, na riga na karance shi ciki da bai, wannan ba zai karya ba. Sai ce to hadisin farko da na ji ya faɗa yana kan raƙuminsa tun kafin ƙafarsa ta taka ƙasar Madina, shine yake cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, afshus salam, ku yaɗa sallama tsakaninku don tana cire gaba da ƙiyayya, sannan tana haɗa kanku ba ta rarraba ku.
Afshu salam, ku yaɗa sallama tsakaninku. Wa at'imu ta'am, ku rinka ciyar da mutane abinci, kar ku sakaci da ciyar da abinci. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na nawa kenan ya faɗa? Na farkon su me? Yaɗa sallama. Ku yi min da Hausa ne yan uwa, ni ba Balarabe ba ne. Eh, na ga malamai sun yawa a wurin, Allah ya muku albarka. Na farkon su yaɗa sallama ko? Na biyu fa? Ciyar da abinci. Sai na uku ya ce wasilul arham, ku sadar da zumunci. Ba kun yi abu uku ba? To abu zai faru in mun haka, kamar mai tambaya ya tambaya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tadkhulul jannata bi salam, ko kuma za ku shiga aljanna cikin aminci. Alkawari ne Allah ya muku. Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Yan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Abi Hurairah ya ruwaito, hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sarrahu an yabsuta lahu fi rizqihi wa an yansa'a lahu fi atharihi falyasim rahimahu. Duk mutumin da yake so sarrahu, wanda ke so ya faranta zuciyarsa, wanda ke so ya ji daɗi ya farin ciki, a shimfiɗa ma mutum arzikinsa. Duk mai neman arziki a duniya, duk mai neman nerori da daloli kenan tun a nan gidan duniya ko? Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda ke so a yalwata mai a arzikinsa. Sannan na biyu, a ƙara mishi tsawon rai. Mai zumunci ana ƙara mishi tsawon rai. Duk wanda ke so a yawaita mishi arzikinsa sannan a tsawaita masa rayuwarsa, falyasim rahimahu, to sadar da zumuncinsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Menene yalwan arzikin? Yalwan arzikin suna da yawa. Kuɗi da wadata yana daga ciki. Sannan yana daga cikin arziki Allah ya azurta ka da yin gaskiya da aiki da gaskiya. Yana daga cikin arziki Allah ya baka ƴaƴa na gari wanda ko ka rasu su suna nan har yanzu dai kai kake raye, matuƙar suna nan. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan kuma haka Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda ke so a ƙara masa tsawon rai. Malamai sun tattauna wannan hadisin, sun ce tabbas Allah maɗaukin sarki zai iya ƙara ma mai zumunci tsawon rai. Abin da ke faruwa, asali Allah yake ga shekarun da za ka yi an rubuta a Lauhul Mahfuz, ma farratna fil kitabi min shay. Sai aka ɗibi adadin a ce to za ka yi 30, amma 60 aka rubuta maka. In ka sadar da zumunci su cike 60, in ka yanke zumunci ka tsaya a 30. Shine abin da malamai suka yi magana. In ka tsaye wurin tsaye da zumunci, to sai a yi sada maka ka cika 60 ɗin nan. In kuma ka yanke, sai ka tsaya a 30, daga nan sai a karɓi rayuwar mutum. Sun faɗi wannan ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, yamhullahu ma ya sha wa yuthbit. Allah yana shafe abin da ya ga dama, yana tabbatar da abin da ya ga dama. Kai da kaya duk mallakan wuya ne. Ba wanda ya sai tambayi Allah me yasa kai haka ko ya akai haka. La yus'alu amma yuf'al wa hum yus'alun. To wannan shine, yan uwa musulmi, abin da ya kamata mu sani dangane da abin da ya shafi zumunci. Na kawo muku falala da abin da ya shafi jan hankali da kwadaitarwa guda 10. Daga cikin abin da ya kamata mu ƙara sani ga wannan gaba kafin mu wuce shine su wane ne suke da haƙƙi wajibi mutum ya sadar da zumunci da su. Yana da kyau mu san wannan. Malamai sun tattauna tattauna mai faɗi akan wannan matsala, amma ƙarshen abin da suke faɗa shine fatawar da Sheikh Abdulaziz ibn Bazin, Allah ya ji kansa da rahama, yake faɗi. Yake cewa waɗanda suke ma'abota zumuncin kafa na wajibi su ne makusanta ta fuskan mahaifiyarka. An kawo mahaifiya a farko saboda a babin haƙƙi da nauyi da zumunci, mahaifiya tana gaba da mahaifi a wannan babin. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wane ne yake da haƙƙi mafi girma a kai? Na ce ummak, mahaifiyarka. Ya ce thumma man? Ya ce sannan mahaifiyarka. So nawa? So biyu. Ya ce sai kuma wane? Ce sannan mahaifiyarka dai. Ya ce sai wane? Ce thumma abuk, yanzu kuma sai mahaifinka ya shigo. In kuma ka duba za ka gani ai dalilin zumuncin tausayi ne da rahama. Kuma tausayi da rahaman da uwa ta yi maɗa, uba bai yi irin wannan ba. Saboda irin wahalar da take sha, galibi uba baya shansa. Sanda ya sha wahalar shi sai da ita ta ɗauki wani dogon zangon da shi ba abin da zai iya mata. Azabar da take ciki da wahalhalu, sai dai ce sannu ko ya biya kuɗin magani ko ya kai ta asibiti, ba zai iya wani abu da ba wannan ba. Amma ita kaɗai ta san halin da take ciki. Sannan ɗa na kaiwa wani mataki shi ma zai sallame shi, amma ita da wahalan gaske kaga mahaifiya ta iya rabuwa Da ɗanta har kowane irin mataki ya kai, tana da tausayi da jin kai a gare shi. To shi yasa malamai suka ce makusantan mahaifiya na daga abin da ya shafi ƙanninta ko yayyinta ko ƴaƴan wanta ko ƴaƴan ƙanninta, waɗannan suna cikin aƙari makusanta ƙwarai da gaske a wurin zumunci, kamar yadda malamai suke faɗi. Sannan ƴan uwan kuma mahaifi su ma, dangane da abin da ya shafe su ta har daga kakanninsu da 'ya'yansu da jikokinsu, kamar yadda Malam Abdulaziz ibn Baz ya faɗa, ya ce su ne wanda Allah ya ce wa ulil arhami ba'duhum aula bi ba'din a cikin suratul Anfal. Waɗannan su ne waɗanda ya zamto haƙƙi a sadar da zumunci da su. Gaba ta ƙarshe shine, to ya ake sada zumunci? Yanzu mun ji falalansa, mun ji matsalan yanke sa, mun ji waɗanda suke da haƙƙin ai zumunci da su. To ya ake sadar da zumuncin? Malamai suka ce sadar da zumunci wani abu ne wanda yake ana so ka yi shi na farko ga wanda ya yanke maka. Saboda yanzu galibi abin da ke raba mana zumunci kenan. Ai in naje za ta yi min gori, za ta ɗauka dan kaza na zo. Wata kuma an je ta rinka yada magana, tana habaici, tana ganin kamar an zo a roƙa a wurinta ne. Ke kuma kina ganin ke ba za ki ɗauki walaƙanci ba, kowa ma ya kama gaban shi. Ina fata mun fahimci wannan. Daga nan sai abu ya fara rauni, to shaidan ya samu wurin zama kenan, sai miƙe kafa, ya samu abin da yake so, saboda ya ga gadan-gadan za ku tafi wuta gaba ɗayan. Ina fata mun fahimci wannan. To abu na farko wanda ake sada zumunci da shi, na farko wanda ya yanke maka, kai ka bi shi, saboda kai kake neman rahamar Allah. Kai yanzu ka san abin da Allah yake so, ka ɗauka shi bai sani ba ne. Kai Allah ya maka baiwan ilimi, Allah ya maka baiwan hankali. Wanda ke iya a sa shi ya yi ko a hana shi ya bari, alaman yana da hankali ne a wurin shari'ar musulunci. Ita shari'ar musulunci tana gane mutum mai hankali ne in ta ce yi nan, aka ga yayi, aka ce dawo, aka ga ya dawo. Ransa na so a ce bari, ya bari, baya so a ce je kai, kuma a ga yayi. To a wurin Allah kai wannan kai ne mai hankali. Ulul albab ɗin da Allah ke faɗa su ne waɗannan. Ina fata mun fahimta. To na farko ana so ka sadar da zumunci da wanda ya yanke maka. Dalili kuma akan wannan shine hadisin Abdullahi bin Amru, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a ce ma mutum mai sadar da zumunci irin wanda in an mun in mishi, in sun zo zan zo, in ba su zo ba ba zan zo ba. Walbani walbaka walhana ni. Kun san hadisin. To waɗannan ba a haka a musulunci, a wurin Allah ta'ala ba haka ake yi ba. Walbani walhana ni walbaka ne ni ba zan hana ka ba, in ba kai ba ba zan ƙeme ba. Kar ki zo ki ce to wallahi da ta haihu holan na kai mata, ji wani wannan dan mai sunan shi batik ɗin nan na 1000 roba roba za ta kawo mu, Allah kai mu gaba za ta gani. Ba haka ake yi ba. In tana da hali ki wanda ya yanke ke kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake sadarwa in an yi masa ba shi ake ƙirga mai zumunci a matakin farko ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ake kirgawa a matsayin wanda ya sada zumunci a daraja na farko shine wanda idan aka yanke masa daga zumunci shi sai je sadar da zumunci. Kun ga wancan hadisin na baya da muka karanta cewa wanda ke so a shimfiɗa masa arzikinsa, a tsawaita masa rayuwansa, to ya sadar da zumunci. Da ina karanta hadisin fassara ya sa na manta, amma abin da ya zo min a rai shine wai ko wannan ne ma ya sa tsofaffi dattawan da suke tsawon rai ne mu muna mutuwa da wuri. Ko ba ku tunanin haka? Iyayenmu na da sai ka ji ɗari da ɗoriya, ɗari da ɗoriya. Muku yanzu billahi lazi kana tsallako 50 za a ce kiyayi nama, idan ka sa zama huɗu, ku ba shi kafa na uku, haka za a dinga yi. Amma su sai ka ga munan gidan ma akwai tsofaffin da an suka zo daga garinmu da asubahi sai su tashi suna jan ruwa a rijiya. Na ce ku za ku sa a zage mu ne a gari? Suka ce zumunci ne, mun saba. Sa a yadda Allah ya ji kan ayyada da rahama. Haka suke zumuncinsu har yanzu. Ɗayansu tana nan, ɗaya daga cikinsu har yanzu tana nan. Malam naman jikinta har ya kwanta a kan ƙashinta saboda tsufa, amma wallahi har yanzu tana fita waje kuma ta koma gida. To mu kuma yanzu abin sai a hankali. Waya wannan ka gani na ɗan uwanka sai kaga kana tsaki. To ina ga batun ka je wurin shi, ballantana ka taimake shi. Jama'a, akwai gyara. Idan ana maganan zuwa aljanna fa ana maganan yi da gaske ne, ba yi da san rai ko yi da wasa ba. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Ankabut: walladhina jahadu fina Waɗanda suka yi ƙoƙari a bisa tafarkin mu, to za mu shiryar da su zuwa ga samun rahaman. Wannan hadisi da na karanta muku na cewa ba wai mai yin zumunci ba ne wanda an mishi shi ma yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai yin zumunci shine wanda an yanke mishi ya sada zumunci. Hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, da haka hadisi ne ingantacce. Yanzu mun samu yanda ake sada zumunci na farko, wanda ya yanke kai haƙuri ka je. Babu daɗi ba, babu daɗi ba. Ana faɗa akan za ka yi ne don ranka na so ba, tabbas bai da daɗi. Za ka je za a iya miki habaici, za ki je za a iya cewa kaza, amma ki ɗauki hanyoyin dabaru. In suna ganin kamar kin zo roƙa ne, ki je ki gaishe su. In sun baki ki ce wallahi na gode a ba ƴaƴana, Allah dai muku albarka. Kar ki karɓan ki tafi kuma gobe ki dawo ki gani, za su gane ba abin da ya kawo ki kenan ba. Sannan in an kawo wani abu ke ki je ki kai, ki kai naki. In kowa zai ki bayarwa yana gani yana da dabara, kai ka ba da naka, saboda matsayin da kake nema a wurin Allah, kowa kabarin shi daban. Kowa yana so ya gina alkhairin da zai mora ne tun daga kabarin shi har zuwa alkiyama. To wannan shine abu na farko, sadarwa da wanda ya yanke maka. Ya fi wahala, shi yasa malamai suka kawo shi a farko. Yana da wahala ƙwarai da gaske. Ku duba Nana Aisha, na faɗa muku a nan, lokacin da aka yi mata ƙage, aka jefe ta da kalmar da Allah ya san ƙarya ne, har ya wanke ta a cikin Suratul Nur. Cikin wanda abu ya dan shafe sa akwai dan yayanta Abdullahi bin Zubair, dan Nana Asma binta Abi Bakar. Mun faɗa a nan wurin. Ta ce ba za ta ƙara mai magana ba har ta mutu. Da sahabbai suka shigo suka haɗa ta da girman Allah, suka ɗaure ta da ayoyi da hadisai, haka ta rinka kuka tana cewa nazartu wan nadhru shadid, na yi bakance ne kuma wallahi bakance mai tsanani. Amma ƙarshe dole da yake ta san ba haka Allah yake so ba, sai ta haƙura ta dawo inda Allah yake so. To wannan shine alaman hankali, shine alaman mutum yayi da gaske. Abin gaba ta biyu da inda ake sada zumunci shine yin sadaka ga waɗanda suke ma'abota zumuncinka. Idan ka tashi za ka yi sadaka, wannan na daga cikin kurakurai da yawa da muke yi, kuskure ce da yawa da muke yi. In za ki ba da wani abu wani amfana, farko ana so ki fara duba danginki ne da 'yan uwanki. Haka Allah ta'ala ya sa sharaɗin wa anzir ashiratakal aqrabi, na kusan nan wanda jini ya haɗa suna da nauyin haƙƙi. So da yawa mu ko muna manta wannan. Wata ƙawarta ta fi mahaifiyarta tasiri a rayuwarta. Wani namijin abokin shi ya fi mahaifiyar shi, ya fi matan shi, duk abin da ya faɗa shi zai bi. To wannan kuskure ne, sai mutum ya zamto giginya ko haka ne. Menene karin magana yake? Na nesa ke shan inuwa. To wannan kuskure ne. Sadaka, in mutum da ya sadaka ana so yi ma 'yan uwansa ne. Duk wannan abin da muke faɗa akwai dalili na Alkur'ani ko hadisi a kansu. Kamar wannan gaban, Salman ibn Amir sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Abin naku bai so a zumunci ne ko me? Ba daga can ba ne? Wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam Salman bin Amir yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Sheikh Imam Nasa'i ya ruwaito, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna sadaqata alal masakin sadaqatan. Idan kika yi sadaka ga mabukata, tabbas kin yi sadaka kuma kina da lada. Idan kika ɗauki dukiyarki ko wani abu naki kika ba mabukata, to kin yi sadaka kuma kina da ladan sadaka, Allah ya baki ita. Wa ala zawir rahim, amma idan kika ba 'yan uwanki da zumunci ya haɗa ku sadaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ithnatani, to kina da ladan ki kala biyu ne. Ladan wanda ke ba 'yan uwansa taimako da tallafi, to shi ladan su biyu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatan wasilatan, kin yi sadaka kuma kin yi ladan zumunci. Don haka wanda ya kyala 'yan uwansa bai taimake su ba, ya ba na nesa, in ya je ran alkiyama misali an ba shi lada 1000, to wanda ya yi sadakan akan 'yan uwansa na jini, shi kuma lada 2000 zai zo da shi filin alkiyama. Dukkaninsa aiki ɗaya suka yi, amma wancan yana da ruɓanyawa na lada. Na tabbatar ku kanku yanzu za ku gamsu cewa bai kamata mu wuce wannan gaban ba a yi waɗannan bayanan ba, saboda muna cikin jagwalgwalo da yawa. Kuma dama wannan shine amfanin tafsirin, tunatarwa da faɗakarwa da ɗaukan saƙon da muke fatan mu aiki da shi kafin wata shekarar ta zagayo. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mun ji abu na nawa kenan ta yadda ake sadar da zumunci? Na biyu. Na farkon su wanda na biyu, Ka rinka yin sadaka ga ɗan uwanka. Na uku shine ka rinka yi musu addu'a bi zaharil ghaibi, a lokacin da ba su san kana musu addu'a ba. Ka yi musu addu'a a bayan idansu, ba su san ma ka yi musu addu'an ka roƙa musu rahama ko wata matsala da suke ciki ka roƙi Allah ya yaye musu ba. Domin babu mutum mai hankali da zai ga ɗan uwansa musulmi cikin damuwa da musiba bai yi ƙoƙarin ya yaye mishi ba, ballantana a ce ɗan uwanka na jini wanda Allah shi ya zaɓa ya haɗa ya ce ku fito ta wuri ɗaya tare da shi. To wannan shi yasa hadisi ya zo daga Safwan bin Abdullahi bin Safwan, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa, ku ji wannan hadisi yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Safwan ya ce na je ƙasan Sham, na je ƙasan Sham, fa ataitu Abu Darda, sai na je wurin babban sahabi Abu Darda, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na je wurin sa fi manzilihi, na je gidansa. Da na shiga Sham sai na biya ta gidan Abu Darda, falam ajidhu, sai ban tarar da shi ba. Na je gida na tadda baya nan. Wajadtu Ummu Dadda, sai na tadda iyalinsa ne kadai a gida. Faqalat, da muka gaisa sai ta ce da ni, a turidul Hajj al'am, kana so ne zaka je haji a wannan shekara? Ka baro garinku yanzu ka biyo ta nan, ko zaka je aikin haji ne? Faqultu na'am. Yace sai na ce mata eh, zan je aikin haji ne ƙwarai da gaske, ina kan hanya ne. Sai ta ce da shi, fad'ullaha lana bi khairin, in ka je aikin haji ka roƙa mana Allah da alkhairi, ka roƙan mana alkhairin Allah a wurin Ka'aba idan ka isa. Ta ce fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yaqul, domin ni, kun ji mata ko ba matan TikTok ba, hadisi kawai take bari. Ta ce ni na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da'watul muslim, addu'an da mutum musulmi zai yi, li akhihi, ga ɗan uwansa musulmi, bi zaharil ghaibi, a lokacin da bai sani ba, a bayan idansa ya masa addu'a, mustajaba, wannan addu'a karɓaɓɓiya ne inda Allah, a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai karɓi addu'anka in kai ma ɗan uwanka musulmi bai sani ba. To daga nan kuma fa an gama? A'a, to ai kai da kai addu'an kai ma Allah ba zai barka haka ba. Me zai faru da wanda ya addu'an? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai da kai addu'a ko wani mala'ika da Allah ya wakilta yana yi ma duk wanda ya yi ma ɗan uwansa musulmi addu'a ta alkhairi, sai ya ce amin. Mala'ikan zai ce Allah ka karɓi wannan addu'a, walaka bi mithlin, kai ma Allah ya baka irin abin da ka roƙan mishi. Yanzu kai ka roƙan mai, kai kuma mala'ika ya roƙan maka, wa ya fi morewa? Kai. Saboda su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, duk abin da ba sa saban Allah, ba sa saban Allah. Wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito hadisin, ya ku yan uwa musulmi. Don haka mun samu abubuwa guda uku ta yadda ake sadar da zumunci: ka sadar da wanda ya yanke maka, ka rinka yin sadaka a gare su, ka rinka yi musu addu'a ta alkhairi. Saboda shi Allah a yanda yake so a familinku, in kun je aljanna wani yana sama, wasu ba su kai wasu ba, to shi Allah yana so ya gwama ku ne ku zo matsayi ɗaya, kuma matsayin za a kalli wanda ya fi daraja a cikinku, sai a ce a ɗaga sauran a ba su irin aljanna shi, ba fa a ba su tashi ba. Ku riƙe wannan, ba a ba a ɗibi nashi a ba su ba, a'a, a yi upgrading ɗinsu, saboda in suna ƙasa matsayinsu bai kai da za su haɗu da juna ba. Kenan ashe zumunci har aljanna Allah bai so a yanke ta, har aljanna yana so a yi zumunci, saboda za ka ji daɗi ka ga ɗan uwanka, ka tsokanuwa ne, ka tsokanuwa ne, irin abin da ba za ka iya da wanda ba ɗan uwanka ba. Ina fata mun fahimci wannan. Shine Allah ta'ala ya kwaɗaitar da mu, ya ce mu imani, mai aiki na ƙwarai, za mu je aljanna. In mun je aljanna kuma, wallazina amanu wattaba'atkum dhurriyyatuhum bi imani, wanda suka yi imani zurriyansu suka bi su akan imani, ba su kafirci ba, ba su zunuban da yana su shiga aljanna ba. Allah ya ce alhaqna bihim dhurriyyatahum, za mu haɗa su da danginsu a wuri guda a matsayi ɗaya. Wa ma alatnahu min amalihim min shay, ba tare da an rage ma shi mai darajar komai a cikin abin da aka bashi ba. Dan kar ka ɗauka naka ne za a bayar ka ji cewa to kai kuma ya za a yi maka haka, to ba haka ba ne. Aljannan tana nan ta ishi kowa, babu abin da in ana maganan Allah ba a maganan misali, dan zaka rikice, Allah ya fi ƙarfin saninka. Ina fata mun fahimci wannan. So don haka waɗannan su ne uku. Sannan sai wasiyoyi da malamai suka yi, ma'abota ilimi, dangane da yadda ake sadar da zumunci. Imamun Nawawi, Allah ya ji kan Imamun Nawawi da rahama, wanda ya Arba'una Hadith kuma ya mana Riyadus Salihin ko? A farkon littafin sa na Riyadus Salihin ya yi wata matashiya na baiti mai ban sha'awa, yake cewa inna lillahi ibadan futana.
Talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Imam an-Nawawi ya ce Allah yana da wasu bayi masu hankali, masu kaifin hankali, masu sanin ya kamata. Ya aka yi aka gane sai ce tallaqu dunya wa khaful fitana. Sun saki duniya ne saboda sun ji tsoron fitintuninta da take halakar da mutane. Me ya kai su ga yin haka? Yace nazaru fiha. Sun yi tunani ne, sun yi dubi, sun ga yadda duniyar take juya mutane jiya ba yau ba. Falamma alimu, lokacin da suka samu fahimta da sanin cewa annaha laysat li hayyin watana, duniyan nan ba wurin zaman duk wani mai rai ba ne. Mutum zai zo tun yana tatata, yana inda inda, ya miƙe da kafan shi, ya zo duk duniya ya kara da duniya, shi ake ji. Ana jin shi gabas da yamma, kudu da arewa. Kwatsam sai Allah ce ya shiru, tsaya a nan kuma. Sai ka gan shi a kafaɗan mazaje huɗu za a kai shi rami. Annaha laysat li hayyin watana, ba wurin zaman duk wani mai rai ba ne. Da suka gane haka sai suka gane to wannan ba mata aure bace kenan, tunda ba za ta riƙe mutum ba, za ta sake shi ta tura shi rami, to dole a sayin da za a yi. Ya za a yi? Suka ce, ya ce ja'aluha lujjatan, sai suka mai da duniyan kaman teku, kaman wani ruwa a gabansu mamako. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, suka riƙi aiki na ƙwarai suna ta yi ba dare ba rana a matsayin jirgin ruwan da zai tsallakar da su wannan tekun su je zuwa ga Allah. To Imamun Nawawi ɗin nan shine yake faɗa, yake cewa sadar da zumunci yana daga cikin kyautatawa ga makwabta, ga 'yan uwa na jini, gwargwadon daman da Allah ya ba mutum na sadarwa din, saboda wani yana da damar da wani ba shi da shi. Idan rashi ne ya hana mutum, rashin da ya zama uzuri, to wannan ana iya mutum uzuri. Sannan yake cewa wani lokaci sadar wannan fatratan takunu bil mal, wani lokacin da dukiya mutum ke buƙata. Wataratan wani fataratan takunu bil mal, wataratan takunu bil khidma, wani lokacin kuma hidima ne. Akwai lokacin da mutum ba bukatan kuɗinka yake yi ba. Yanzu misali mace ce ta haihu, duk kuɗinta misali irin haihuwan farkon nan yara zaka ga suna bukatan taimako. Sai ka ji an ce a nemo mai shekaru ta zauna da ita, ki rinka kaza, ki bar kaza. Kin ga wannan hidima ce, hidima ce. To wannan yana daga cikin abin da Imamun Nawawi ya ce yana daga cikin zumunci da Allah yake so. Wani lokacin kuma yakan kasance ne ma ta fuskan ziyara kawai. Musamman iyaye ba su so mutum ya jima ba su ga fuskan shi ko sun ji muryarsa ba. Shi yasa aka tambayi wani malami mai hikima, aka ce mutum wai duk cikin 'ya'yan mutum wanne ya fi so? Bari muku tambayan kafin ba ku amsa. Wani ɗa kuka fi so a cikin 'ya'ya? Wani ɗa aka fi so? Oh, to kin san amsan. Na ji mugaye sun gano ni. Ashe na taɓa gaya muku. To a tsaya a nan, barin faɗi. Lallai sun tuna kun riƙe karatu, Allah ya muku albarka. An tambaye shi aka ce wa ka fi so da cikin 'ya'yanka? Ya ce amsa a fili take. Aka ce wane ne shi? Ce ƙaramin hasa ya girma. Ko ba haka ba ne? Mace za ta auri miji tana suwiti suwiti, lobi lobi, tana haihuwa za ka shiga ɗaki ta ce akwai fa mutum a ɗakin. Yanzu kai ka zama katako kenan, khushubun musannada. Yanzu kai ba mutum ba ne. Kun fahimci magana? Tausayin ya tashi daga kanka. Ka ci ko baka ci ba ba matsala ba ne. Ai akwai restaurant a waje, ka siya ka ci. Amma yaro an ga ya dawo da abinci kaza bai ce, za a samu damuwa. Ya ce to ƙaramin cikin sa sai ya girma. Da babban zai zo ci abincin ƙaramin sai kiga kina bugun shi, kai baka da tausayi ne, baka san na yaro ba ne. Shi kuma da haka yake shi ma a farkon lokaci, shine ƙaramin cikin sa sai ya girma. Ya ce mara lafiyan cikin sa sai ya warke. Idan mutum bai da lafiya duk shekarun shi sai kaga hankalinka ya tashi dai ɗanka. Sai kaga ana cewa to shi ƙaramin na ce da Allah ku kai shi gidan wane yi wasa, ta riƙe shi mu ji da mara lafiyan nan. Yanzu kun ga ba ta ƙaramin ake yi ba kuma. Shi ɗin da ɗazu aka ce sai ya girma, yanzu kuma an samu lalura da ta fi tashi, sawun giwa ya take na rakumi. Sai a koma ka ga mutum san game mai da shi, amma na ku siyo mai ayaba, ku kawo mai lemu, ku yi mai kaza. To wannan ba laifi ba ne, haka Allah ya ɗabi'antar da zukatanmu, kuma ba za mu iya cire wannan aranmu ba. To ya ce mara lafiyan cikin sa sai ya warke. Sai na ukun ya ce wanda ya tafiya cikin sa sai ya dawo, musamman idan birnin Gwari ya tafi kenan. Kun fahimci magana? Eh, sai ka ga namiji shi irin ba sauƙi ɗin nan. Yaran nan bai ma kun san musamman irin iyayen da kawai ba a kula yaya. Amma sai ka ji ya zo yana ce mahaifiyan kun yi waya da yaron nan ne? Shi fa ga wayan a hannun shi bai kira ba. Amma sai ya zo ke na miki faɗa, kin kira shi ne? Ba kai ka ba, kai ka ce tafi ba, ɗazun nan kai ka aike shi ba. Ki dai kira shi ku je da yake ciki.
Irin dai ku gane cewa yanzu shine a ran shi. To shine wannan abin da yake a zahiri. To ana son mutum ya kasance da ziyara, sannan da yin sallama ga ɗan uwa. Ana sadar da zumunci da sallama. Ɗan message ɗin nan ne za ka yi, waya ne za ka ɗan kira, ya kwana biyu, ya muke, ya kaza. Idan wani wanda ka yanke mishi ka ji ya kira ka a waya, in kana da kamala za ka ji a ranka kash, da ba haka ba, ka so a ce kai ka kira shi. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan shine Imamun Nawawi ya kawo, yake cewa ka yi wannan. Ya faɗi wannan a cikin Sharhul Sahih Muslim da ya yi, mujalladi na 2, shafi na 201. Sannan babban malami Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa shi fa zumunci da kuke gani ba shi da wani iyaka da shari'a ta ce ga iya inda za a yi zumunci ko ga daidai inda in kai ka gama shi. A'a, ba a yin haka. Zumunci shi ana sadar da shi ne, in ji Malam Usaimin, ya ce wani lokaci da dukiya. In Allah ya baka dukiya, ka taimaka ma 'yan uwanka wanda ba su da shi, ka rufa musu asiri, kai ma Allah zai rufa maka. Kuma sannan ku fahimci wani abu, kun ga da mata da 'yan uwa mutane ne da ya kamata a kula da su ƙwarai da gaske. Saboda su da yawa, musamman maza, a ƙarshen rayuwarsu za ka ga hannunsu suke dawowa. Ko dai kila ka je ka yi aiki ko kai kasuwanci, yanzu shekaru sun zo, zaman gida ya kama ka. To za ka tadda dai masu lura da kai ɗin nan su ne. Su wane da suke zuwa wurinka ne ma yanzu ba su nan. Su His Excellency su ma sun yi ritaya, ya tafi Germany jinya, ba ta kai yake ba. Ina fata mun fahimci wannan. Za ka ga dai 'yan uwan nan su ne dai, su ne dai. In kowa zai gudu, su ba su isa su gudu ba. Saboda ko sun gudu sai an liƙa musu, jini ya riga ya haɗa ku da su. To shi yasa a nan sai ke cewa lokaci da dukiya, wani lokaci ce kai da tufatarwa ma. Musamman irin yanzu azumi ko, sai ki duba ki ga kayan sallan ki guda nawa ne, guda uku ko huɗu. Idan a danginki akwai wanda bata da ita, haƙura da ɗaya ki bata, haƙura da ɗaya aika mata da shi. Ke ma Allah zai sa miki siyaban min, za a sa miki siyaban min khudrin, jajayen kaya na alhariri, wa libasuhum fiha harir. Ki ɗauka wannan kayan da kika bayar na Allah, gashi na yi depositin, zan ɗauka aljanna, sai ki bata. A shekara dai sau ɗaya don kin ba da kayan sallan ki guda ɗaya, me kika rasa, me asaran ki? Kaya nawa kika sa a shekara? Kina ma da kayan da ki kanki ba za ki sa su ba. Duk ɗan adam kusa yana da waɗannan kayan. Akwai waɗanda kin aje yanzu suna nan a durowan ki, baki san ran da za ki sa su ba, ko sha'awan ki sa su ba su baki, ko baki fitar ba. Kuma la'alla da za ki ba wata 'yar uwarki, wallahi ran sallah sai ki ganta a jikinsu, sai ki ga ta sa a jiki. To wannan yana daga cikin zumunci, tufatarwa. Ki tufatar. Amma a wannan gaban ina muku wasulci da abu ɗaya. Duk wanda za ku ɗauki suturanku da kuke sawa ku bashi, ku tabbatar masoyinku ne. Ina fata ku fahimci wannan. Shi wannan fahimtar, na samu wannan fahimtar ne saboda abin da na gani da ido na, ra'ayal aini. Wani ɗan kasuwa ya ɗauki kayan shi ya ba abokin shi, abokin ne ya ɗauki kayan ne ya je masa sihiri da su. Ni na ga sihirin, na ga ƙyallen kayan da hannuna, ina ga har yanzu hoton shi yana cikin wayata. Ya yi masa sihiri da su. Da ya fita kasuwa, yana zama a kasuwa, wallahi ya ce sai ya rasa inda zai sa kanshi, kaman ana ƙona shi da wuta. Sai ya dawo gida. Da ya dawo gida kuma sai ya warke. Ya rasa yanda zai yi. Wata rana iyalinsa tana shara, ta zo zaure, sai ta ga abu kaman a lungun bango da ya ɗan tsage haka. Ta yi ƙarshe dai da ta shiro tana warwarewa, sai ta ga to ai ta san sanda aka ba wani waɗannan kayan, ta san yadin namijinta ne. Ta kai mishi. Malamin da ya warware sihirin shine muke magana da shi, abokinmu ne, Malam Haruna Raki, yana na a Tudun Wada. Muna gani ya nuna mai, ce ka gani, ka ga sihirin. Ya ce da shi aka yi fitalin sihiri, yanzu lafiya lau, ya koma kasuwa lafiya lau. Mun fahimci wannan ko? To amma duk da haka wannan ba zai sa ki kisa da zumunci ta fuskan tufatarwa ba. Sai ki ɗauki wanda baki sa a jikinki ba sai ki bayar. Sihirin da aka yi da abin da ya shafi jikin mutum ko aka bashi ya ci matsala ne, sihirin ma'kul. To saboda haka waɗannan su ne abubuwan da malamai suka kawo, suka ce wani lokaci kuma za ki yi ne dai da abin da ke kyautatawa. Don soshi da yawa, in ji Malam Usaimin, ya ce sun zo a sake ne, ba su ce ga iyayen da za a yi ba dangane da abin da ya shafi wato sadar da zumunci. Da haka dai mutane suna nan a yanayi daban-daban. Wanda dai ya yanke zumunci shine wanda ya laifi. Gaba ta biyar kusa da ta ƙarshe shine Allah subhanahu ta'ala ya yi wasicci da a sadar da zumunci. Sadar da zumunci ga wanda yake ba kai ba, wanda ma ba na jini ba, la'alla irin wanda ya kyautata maka an yi tsawon rayuwa ana tare, su ma suna samun alfarman zumunci irin waɗannan.
Ta yi miki aikin gida tun tana 'yar shekara 13 aka kawo ta daga ƙauye, yanzu har ta girma za ta yi aure. Kin ga yau da za ki rasu ko sile 5 ba ta da shi a gadonki, kuma ba a yi laifi ba don haka shari'a ta ce. Amma tun da haka ya faru, daga cikin zumunci shine sai ki kyautata mata, sai ki mata ɗan wani abu. In kin ga ta kaya kaya, ki ce mata, ke ba mamanku na kiwon miki kaji ba? Eh, to ga 2,000 a sai miki kaji a gida, nan da wata 6 a gaya mun halin da suke ci. Sun kai wata 6, yanzu sun kai guda 12, sun haihu, eh, to ki ce a ije miki huɗu a siyar da sauran mu ji nawa aka samu. Wannan abin da zai yiwu ne, a hankali za ki iya shi, baki takura ba. Taka za a to sa mamanki a siyo miki akuya yanzu guda ɗaya, kinin zan miki ciko a wannan kuɗin kajin. Kin ga a hankali kina taimakonta. Ran da aka sai akuya suka kai biyu uku, ki ce to a rinka siyarwa ana sai miki ɗan abu, ko ki ce a kawo ki ije mata ko a aje a can, ta tashi aure kin taimaki rayuwarta. Kila kin ga yi wannan da shekara 4 ko 3 za a iya mata aure. Yanzu sai kika dasa ayan yadda zaki taimake ta ke ma cikin sauƙi. To irin wannan sadar da zumuncin yana taimako ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas anfa'uhum linnas. Mafi alkhairin mutum a cikin mutane shine mutumin da yake amfanar da mutane. Duk mutumin da mutane ke amfana da shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi alkhairi a cikin mutane. Kuma wannan a fili yake, saboda manzanni aikin su kenan. Sun zo ne su amfanar da mutane, shine dalilin aiko su. Shi yasa da sun gama sai Allah ya ɗauki rayuwarsu. Yan uwa musulmi, daga cikin abin da in mutum yayi ya sadar da zumunci shine hallin naza'ati baina zawil arham, warware matsala tsakanin waɗanda suke yan uwan juna ne. Kun ga inda Allah ke faɗaɗa abin ko? Warware matsala ta zumunci, wance ba su ga maciji, wance kaza, ke ko ki shigo yanda sai kin daidaita tsakaninsu, ko zai ɗauke ki shekara 10 ne ki ta tayi, Allah zai biya ki. Kuma wasu za a yi a yi su gyara su ki, mutuwa na zuwa fisga ɗaya sai ki ga sun ɗinki, an dai ci nasara. To warware matsala ta tsakanin waɗanda suke zumunci ya shiga tsakaninsu. Allah ta'ala na so ya zamto ya ga ana getta tsakanin mutane ta cire saɓani da rashin yaɗa abin da ya shafi rikici a tsakani. Ko wata kika ji a cikin dangi tana sukan wata, karki je ki ce mata wance ta ce kaza. Ke ta ruwan can ɗinki ta fafatawa da ita ba tare da ta ukun ta sani ba, dan ta sani abin zai dagwalgwale, zai lalace. Idan matsalan biyu ne ya zama biyar. Ina fata mun fahimci wannan. Ke ki ta tayi, ba ki ganin ita ce kaza, taimun kaza, yan rainin wayo. Ce wallahi ba haka ba ne, ba ki fahimce ta ba ne. Kuma abin da kika faɗa ɗin ba gaskiya ba ne. Wurare uku an yadda kai ƙarya a musulunci. Su ne ɗaya daga cikin wurare uku da aka halasta ma mutum ya ƙarya, Allah ya yafe mishi. Na farkonsa a filin yaƙi. Ka je signboard sai ka gansu sun fi 5,000 duk da makamai. Ka ce kai wai ina za ku ce unguwar Dosa, ce ta ai kuna shiga za a yi dambun wallahi ko ai ba kuma shirya yaƙi ba, ko kun ga ba ma ba da ke unguwar Dosa, kuma kila daga ɗan itace sai ko kara a hannun mutane. Ka san in suka shigo za su gama da unguwar Dosa. Sai ka ce mutu billahi ladin kuka shiga nan ku tabbata makabartan ku kuka shiga, kun tashi aiki, ni na yi nan ma kar su zo su haɗa da ni. A ce to bari a je a shiri sai nastiya a yaƙi. To ya halasta kai wannan a filin yaƙi. Ina fata mun fahimta, amma fa a filin yaƙi. Na biyunsu shine yin sulhu tsakanin mutane. Yin sulhu tsakanin mutum biyu da suke saɓani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an halasta maka kai ƙarya don kai sulhu tsakaninsu. Kina faɗa mata wallahi bata ce fa haka ba, jama'a ne kawai, ki fa kiyayi faganan mutane. Yanzu wance da ta miki kaza, a ce yanzu ta ce kaza, kuma ke kin san da gaske ne, kila ma a gaban ki ta faɗa. To har a zo matakin da dai wata rana ki je to ni dai zan kawo ta gidan na, to ai wallahi ba dan halinta ba, ƙarshe haka zaka ji ta ce. Mata sun iya faɗin wannan. To ba dai wallahi ba dan halinki ba, amma ke da kin gane shayi ruwa ne ko menene. Oho dai an dai sulhu, duk a tafi aljanna a ƙarasa a can. Shi yasa Allah ya ce ana shiga aljanna za a fara cire damuwar da za ta kawo hasada ko rikici. Wa naza'na ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Ana shiga aljanna za a cire duk wani damuwa, ko maranka wani sai ka ji daɗi a ranka. Wanda a nan gidan duniya ba za a iya samun haka ba. To wannan shine. Sai wuri na uku da ban so in gaya muku ba, shine miji yayi ma matarsa ƙarya da a zauna lafiya, ko ita ce mishi. To amma yanzu wannan babin kuma social media duk ya zo ya warware al'amari. Halasta ka siyo atamfa ta 2,000 ka ce kai da ƙyar na ƙwaci bashi na a kasuwa, sai da muka yi rikici da mai shago, ce kai ko me kai ka rikici saboda ke mana. Ga zani na 12,000 Ni gani ne ma in baki na sai mazanin nan ba ne asaran kuɗin. Sai ta ji Allah sarki shi yasa wallahi ni ma ai ne maka sakwara. Shikenan an samu zaman lafiya. Mun fahimta? To amma yanzu matsalar shine in ka ce ka siya 12,000 sai ce gashi nan a Central Market na online. Na ga kuɗin shi Salsabil ma sun karya shi, bonanza suke yi. Wallahi an bugi hancinka. To kaga sai ka tashi fafa lolo babu nauyi. An samu akasi. So amma dai ala ayati hal shine ya halasta yin ƙaryar da bai wuce iyaka ba, ko mace ce ma miji ko miji ya yi ma mata, saboda zaman yau da gobe wani abin sai an hada da shan kwana a cikinsa. Allah ta'ala ya taimake mu. Yan uwa musulmi, wannan dai shine gabar da nake ga kamata mu takaita a kansa dangane da abin da ya shafi zumunci kenan a taƙaice. Mafi girman su da muka karanta shine yin sulhu da cire saɓani a tsakanin waɗanda suke ma'abota zumunci ne. Wannan ya kamata ya zamto assignment ne, wani aiki ne mai zaman kansa da kowannen mu zai tashi da shi a nan, saboda na tabbatar cewa zai wahala kowannen mu in ya bincika bai ga wasu waɗanda ya san suna saɓani kuma jini ya riga ya haɗa su ba. Wannan abu ne da zai wahala a kuɓuta da shi saboda hali ne na rayuwar yau da gobe. To idan ka shiga cikin mai kawo sulhu, to ka sani kai ne mafi alkhairi a cikin waɗannan mutane da suka samu saɓani. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ɗaukin sarki ya yafe mana. Dangane da abin da ya shafi littafi da muka yi magana a kansa, za mu fara. Jiya 'yan kwamitin tafsiri sun fitar da littafin kuma an nuna mun. Amma abin da ya faru shine gaskiya nau'in rubutun da aka yi na littafin zai wahalan karantuwa ga wasu da yawa a nan. Kuma littafin nan ba a samun shi a kasuwa, dole sai a intanet, a website ɗinsu na Madina muka samu littafin. Saboda haka nan abin da ke faruwa, a jiyan na kira wani tun rana sai tsakar dare na zauna sai da muka tabbatar ya sake typing ɗin littafin gaba ɗayansa. So duk da haka na duba na ga akwai wuraren da ya kamata ya sa wasu abubuwa da ke cikin wancan kwafi ɗin ba a sa su ba. Wannan yasa zan ɗauki yau insha Allah in sake bin littafin in gyara, sai in kira shi mai gyara tare da shi. In mun karkare a yau, to bi idnillahi ta'ala gobe sai mu fara. Idan ba mu karkare ba sai mu bari insha Allah sai mun gama da shi. Asali abin da ya kamata da so samu ne buga littafin ya kamata a yi. To amma ban ci karo da littafin ba sai da aka zo ƙarshe. Kuma yanzu na san muka matsa dole zai yi tsada ne sosai gaskiya. So don haka za mu gwada dai iya abin da Allah ya sauƙaƙe, sai a fitar da shi, sai a amfani da shi. Allah ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ربنا إن كانوا من المحسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا من المسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرا من حفر النيران. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، فإن كل عسير لديك يسير.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.